Addu'a ga ainihin khalifan malam Sheikh Muhammad Thani Yahya Jingir tare da mataimakansa a dukkanin matakaiya daga ƙasa har jihohi har zuwa ƙananan hukumomi da ainihin rassa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya karfafi waɗannan iyaye namu kuma maluman namu, mu yi wannan hira a gidan Aljannatul Firdausi da rahamarsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara gode wa Allah mahalicci da ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka a wannan birni na Bauchi, a wannan masallaci ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Ikamati Sunna, assasawar a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da ke nan kasuwar shanu IBB Square. Muna addu'a a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama, ya yi rahama wa malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shugaban malamai ta ƙasa baki ɗaya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna masa addu'a a kowane lokaci, Ubangiji Allah ya dafa wa malam, ya taimaki malam da dukkan majalisarsa ta malamai da gudanarwa da kuma agaji. Babanmu malaminmu sa'i na ƙasa a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi, muna masa addu'a. Ubangiji Allah ya taimake shi ya ƙara masa lafiya. Muna tare da shi tsawon sati guda, muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara wa mataimakinsa na ɗaya sa'i na jihar Bauchi, Ustaz Shaibu Sambo Luti, Allah Maɗaukakin Sarki ya dafa masa ya ƙara masa lafiya. Mataimaki na biyu, Ustaz Ali Ibrahim Shafi'i, Dakto, muna addu'a Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su gaba ɗaya, da majalisarsu ta gudanarwa da ta agaji da dukkan 'yan majalisunsu daban-daban, kwamitoci a jihar Bauchi da ƙananan hukumomi da rassa.
Addu'a Ubangiji Allah ya dafa musu, ya dafa mana gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, alhamdulillah, muna gode wa Allah mai girma da ya kaddara mana wannan musabaka aka yi a wannan gari ta Bauchi, karamar hukumar Bauchi. Akaramakalla, muna godiya ƙwarai da aka ba mu wannan musabaka. Addu'an da ake saukarwa a wuraren da aka karanta Alkur'ani, Allah ya azurta mu da shi a wannan birni na Bauchi da jihar Bauchi gaba ɗaya da Najeriya. Akaramakalla, muna maraba da zuwa tun daga gare ka da dukkan 'yan majalisa da dukkan baƙi da suka zo. Muna farin cikin saukan jama'a a wannan gari tun daga satin da ya wuce har yau. Muna fata Allah ya yi wannan wa'azi lafiya. Al'umman garin Bauchi, mu ƙara gode wa Allah, mu yi murna da irin wannan falala da Allah ya saukar mana na manyan baƙi na Alƙur'ani suka zauna tare da mu a wannan sati. Albarka na ta sauka, ana ta samun lada, kwamitoci daban-daban, jama'a daban-daban. Mu gode wa Allah. Komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Kamar jiya aka ce an fara, gashi yau an gama karatu, gobe za a rufe. Wanda ya ba da gudumawa ya zo ya halatta, ya yi ƙoƙari, ya jefa ya caɓe. Wanda ya yi sakaci, har yau ƙofa na buɗe, ya zo a yi tarayya cikin wannan lada. Akarmakalla, mutanen Bauchi mutane ne masu albarka, masu son harkar Alkur'ani, masu son harkar addini, masu son wa'azi. Kuma jin cewa ka ayyana wannan wa'azi, dukkanmu a garin Bauchi mu yi godiya akarmakalla. Mutanen Bauchi na son wa'azi akan abin da ya shafi tauhidi, wanda shi tauhidi yana ɗaya daga cikin ƙashin bayan wato wannan addini namu. Muna da bukatan darasi akan tauhidi akarmakalla. Muna da bukatan darasi akan abin da ya shafi ibada akarmakalla. Muna da bukatan wa'azi akan abin da ya shafi mu'amala akarmakalla. Muna da bukatan a mana wa'azi akan abin da ya shafi makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u akarmakalla. Muna da bukatan a mana wa'azi akan abin da ya shafi ilimi da muhimmancin ilimi akarmakalla. Daga ƙarshe muna addu'a yadda aka zo wannan wa'azi, Allah ya sa a fara lafiya kuma a gama lafiya. In an tashi komawa, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari maraba da baki tare da nasiha daga bakin shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Bauchi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyakkyawan sakayya. Ba tare da ɓata lokaci ba, mai wa'azi na biyu shine shugaban majalisar malamai na Itas Gadau, Dr. Bashir Mashema, shine zai zo ya ci gaba da wa'azi. Kafin ya iso, muna kiran alaram.